Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun sabbin fina-finai. Jami'in Gidan Yari. Jami'in Gidan Yari kayataccen kafce ne da kamfanin Sultan Film Factory masu birbiɗan fassara suka fassara muku shi. Jami'in Gidan Yari kayataccen labari ne akan wani gwarzon jami'in gidan yari mai suna Sharukan. Sharukan ya kasance shi jami'i ne a gidan yari yayin da ya arangama da wasu mata guda shida wanda ya tausaya wa rayuwarsu bayan manya-manyan shugabannin kasansu ne da kuma attajirai suka jefa su cikin wannan matsala har zuwa gidan yari. Shi kuma ya ɗau alkawarin cewa zai ɗaukan musu fansa ɗaya bayan ɗaya, sai ya sa su wannan manya-manyan masu kuɗin garin nasu sai sun koka da hawayensu. Hakan ne yasa Sharukan ya haɗa runduna da wannan 'yan mata guda shida don kwato wa kansu 'yanci. Attajiran ƙasar nasu na ba iyayen wannan 'yan mata kuɗin ruwa a matsayin su manoma ne, idan suka yi noma su maida musu kuɗi da kuma karin kuɗin ruwa mai tarin yawa a kan dukiyar. Ɗaya bayan ɗaya manoman na sheke kansu yayin da suka kasa biyan wannan kuɗin ruwa, kuma a zo ana ci musu zarafi a gaban iyalansu da kuma 'ya'yayensu. Hakan ne ya sa Sharukan ya yi tattaki ya yi garkuwa da 'yar attajirin a cikin jirgin kasa. Yayin da ya garkuwa da wannan 'yar attajirin, ya faɗi kuɗaɗen da ike so adadinsu, idan an diran masa su a cikin akawun sai ya saki wannan yarinyan. Nan take ba tare da daɗewa ba ya haɗa kuma da jami'ar 'yan sanda wanda ita ma ta shura gurin kama 'yan kwamishe. Tofa, kashedinsa ga wannan jami'ar 'yar sandan cewa ta gaggauta gaya wa wannan sarkin noman da kuma attajirin mai kuɗin da su gaggauta sa kuɗin nan a cikin akawun, idan ba haka ba zai sheke mutanen da ke cikin jirgin. Wannan ne ya sa maza suka tura mai wannan kuɗaɗen, shi kuma ya rinka tura wa manoma, sai ga manoma na farin ciki, Allah ya kawo musu mafita, an samu jami'in da ya kyautata musu. To fa, a ƙarshe Sharukan ya auri wannan jami'ar, ita kuma wannan jami'ar babu wanda take nema a duniya irin wannan babban ɗan daba Sharukan. Yaya za su karke? A ƙarshe dai ita ma ta cire kakinta na jami'ar 'yar sandan ta saje da su don jin tausayin labarin da ta ji a kansu na kwamishe musu iyaye da kuma sheke su. Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fim wanda na furta a baya. Recap kaɗai ba zai wadatar maka ba, kai dai nemi naka kayataccen kafce na fim ɗin Jami'in Gidan Yari na kamfanin Sultan da more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap TV, masoya ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan channel tamu mai albarka don sanar da kai masoya da zarar mun